Awal West ya yi amai ya lashe, ya ba Hadiza Gabon haƙuri akan abin da ya faru. Bayan rikicin da ya faru tsakanin Awal Isa West da jaruma Hadiza Gabon na zage-zagen da West ya yi mata, hakan ya fusata Hadiza Gabon ta baro ƙasar Cairo nan take, ta haɗo kaya ta baro ƙasar, bata sauka a ko'ina ba sai a jihar Kano. Nan take ta sa aka damƙe Awal West a kai shi wajen 'yan sanda. Bayan Awal West ya kwana a wajen 'yan sanda, aka ɗauke shi bidiyo domin ya fito ya nuna wa duniya ya yi kuskure domin rikicin ya ƙare tsakanin su. Ga bidiyon ba da haƙurin ku kalla.
Waste time.
Like, I love it reach like one week.
It's too loud. Allah, aka ne maganin su bakin su ba kaga wanda
Kai, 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 kai. How?
Wai a ce mutum ya yi amai ya lashe. Wannan shi ne ya yi amai ya lashe.
Kai, kai, kai.
Kai, this one loud. I swear it's too loud. Kai, people get mind.
Salamu alaikum. Sunana Awal Isa West. Duk abubuwan da na faɗa kan Hadiza Gabon ba kaman kalma da na faɗa na zancen kawalinta, wallahi duban san wannan magana ba, ɓacin rai shi ya kawo haka. Amma ina ba iyayenta haƙuri da 'yan uwanta da masoyanta, na yi ba daidai ba, na mata kuskure, na yi kuskure, zuciya ne, halin zuciya ce, amma dan Allah dan Annabi ta yi haƙuri.